Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Oyoyo oyoyo, Anti Siyama, ashe dai ana ganin ki. Tana farin cikin ganin 'yar uwarta, fuskar Siyama kunshe take da fara'a da murna sosai. Isowa wurin Umma ta zauna tare da banye zanin goyonta. Umma ta amshi Amatu Rahman tana dariyar ganin jikanta, yayin da Husna ta zo kusa da Siyama ta zauna. Umma kallon Amatu Rahman take tana cewa, "Wannan kan barakallah da ita bulbul kamar saniya." Husna ta kalli Umma ta ce, "Umma kenan, kin ga ta fi ki kyawu da kiba, shi yasa kika ce mata saniya." Umma ta buntsire baki kamar da gaske ta ce, "Ina wani kyawu a nan wanda idan ba fari ba sai bola." Siyama da Husna suka fashe da dariyar farin ciki domin maganar Umma ta ba su matuƙar dariya. Husna ta ce, "Kishi kike yi da ita saboda kin ga za ta ƙwace miki miji a hannu. Ai ba za ta iya amsar malam a hannuna ba." Husna yayi Umma, za ki ga yadda ake ƙwacen miji idan ki. Miƙa hannu ta yi, Amatu Rahman ta taso alamar ta yarda. Husna ta ɗauke ta, amsar ta yi ta goya saman bayan ta, sannan ta miƙe tsaye ta shiga kicin saboda ta ƙarasa girkin da ta ɗora. Tana wucewa Siyama ta gaisa da Umma. Umma ta amsa mata, fuskar ta a sake cikin walwala. Kallon yarta kawai take tsaf tare da nazarinta na wani lokaci, sannan ta ce, can ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Siyama, ya mijinki?" Kanta a ƙasa ta ce, "Lafiya ƙalau, ya ke Umma?" "Masha Allah, Ubangiji ya ƙara taimakawa." "Amin Umma." Shiru ne ya biyo baya domin Umma so take Siyama ta buɗe baki da kanta ta sanar da ita ko me ke damunta, amma ta ga alamar bata da niyyar magana. Hakan yasa Umma ta kalle ta tace, domin ta san Siyama akwai zurfin ciki tun tana kankanuwa, komai yake damunta ba ta iya sakewa ta faɗa wa ummanta ko da abin zai iya cutar da rayuwarta sosai. "Siyama, na ga kin ɗan rame, me ke damun ki wai?" Hawaye masu zafi suka gangaro daga idanuwanta. Babu jimawa har a zuciyarta tana son ta gaya wa mahaifiyarta abin da yake faruwa a gidan aurenta, amma ko ta yi niyyar faɗa sai su riƙe mata baki, ta kasa magana, sai dai ta yi shiru. Umma ganin hawaye suna zuba daga cikin idanuwan Siyama, nan da nan ta ji hankalinta ya tashi, zuciyarta ta tsinke. Cikin lallashi da sanin darajar yarta ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ni ban ce sai kin gaya min abin da ke damun ki dole ba, amma komai yake damun ki Allah Ubangiji ya miki sauƙin sa." Siyama ta ɗago kanta cikin sanyin murya da tausayin mahaifiyar ta ce, "Amin Umma, ba wai bana son gaya miki ba ne abin da yake damuna, sai dai ina son ki taya ni da addu'ar Allah Ubangiji ya kawo min ƙarshen wannan masifar da nake cikin ta." "Siyama, kar ki damu, na fahimce ki, a kullum ina yi miki addu'a dama ƴata, ke ma ki dage da yawan addu'a. Komai yayi farko yana da ƙarshe." "Insha Allahu zan dage da yawan addu'a Umma. Ina baba ya je?" "Yana kasuwa, idan ya zo ina miƙa saƙon gaisuwa a gare shi, zai ji da yardar Allah." Umma ta ci gaba da bata shawarwari masu amfani tare da yi mata nasiha mai ratsa jiki da tsoka. Husna a lokacin da ta gama abinci ta zubo musu a plate da ruwa, miƙa wa Umma Amatu Rahman tai domin ta ji daɗin cin abinci. Su uku suka ci abincin a tsanake, babu abin da kake ji yana tashi sai kukan kajinsu. Cin abinci suke cikin walwala da annashuwa domin Siyama ta ci abinci sosai wanda rabonta da ta ci mai yawa irin haka har ta manta. Suna gama cin abincin suka wanke hannayensu, Siyama ta ba su tsaraba da ta kawo musu, sannan ta goyi diyarta ta ce musu za ta wuce. Raka ta suka yi har bakin ƙofar gida, suna kwantar mata da hankali da kalamai masu daɗi da sanya nutsuwa a zuciya. A can waje ta tare Napep ta jiyo gida, tana wucewa suka shigo cikin gida suka ci gaba da firarsu cikin nutsuwa da fahimtar sosai. Siyama tana dawowa gida ta fara ƙoƙarin aza abincin dare, makaroni da wake ta dafa, ta ji kayan ciki. Tana kammala girkin ta faɗa bathroom ta yi wanka shaf shaf, sannan ta yi wa Amatul Rahman wanka tas. Ta naɗo ta a tawul, shafe mata jiki ta yi da mayuka masu kamshi, ta shirya ta cikin doguwar rigarta. Kwantar da ita saman bed ta yi. Ita ma ta shirya cikin shadda light green tare da yin light make up. Dawowa wurin diyarta ta manne ta a jikinta. Wani irin soyayya da ƙaunar yarta sai gudana yake a cikin jinin jikinta. Hawaye masu raɗaɗi sai zuba suke daga idanuwanta saboda idan ta tuna da irin abubuwan da suke faruwa da ita, sai ta ji ɗaci da ƙololan baƙin ciki duk ya gauraye sassan jikinta. Tunanin rayuwarta na baya ya faɗo mata a rai, wanda a lokacin da take gidansu tana rayuwar farin ciki da kwanciyar hankali, a lokacin da bata san me damuwa ko baƙin ciki ba. Kowa a gidansu son ta yake, bata da wata matsala da ta fuskanta a gidan iyayenta, amma a yanzu a sanadiyar bakar kishiya komai ya lalace a rayuwarta. Farin ciki da walwalarta duk sun warwatse. Hawaye masu raɗaɗi suka ci gaba da gangarowa daga cikin idanuwanta tana sharewa cike da matuƙar baƙin cikin sauyin rayuwar da ta fuskanta. Sumayya tana zaune suna fira ita da Amatullah, tana ba ta labarin abubuwan da take yi wa Siyama na rashin mutunci. Uwar sai kyalkyala dariya take tana zuga ta tare da koya mata yadda za ta ƙara musguna wa rayuwar Siyama. Sumayya ta ɗago idanuwan ta kalle ta ce, "Amma Amatullah, lamarin ki babu sauƙi sosai, shi yasa nake son ki domin duk cikin 'ya'yana ke ce kika biyo halina. To ina wannan banzar 'yar ta take?" Amatullah ta fito da idanuwa wata tare da bintsire baki kamar ta gashi tace, "Tana nan momi, ke dai bari, ya kamata ki ɗauki kwakwaran mataki akan Aina'u saboda yarinyar nan munafuka ce ta ƙarshe. Me take yi Amatullah idan ta je wajen Siyamar?" Amatullah ta riƙe baki tana jijjiga kanta kamar kadangarwa tace, "Ke momi, idan Aina'u ta je gidan Siyama kwana ita ce wankin fitsari da kashin Amatu Rama, ita ce wanke-wanke da share-share da girkinta. Abin da bai kai abin da kamar baiwa take a wurin Siyama. In taƙaice miki, har goyon diyarta take, sannan wai saboda bakar jaka har kiranta da mama take saboda domin ita ce tafi domin ta ce ta fi ki a gurina."
Sumayya shiru tai tana sauraron dukkan abin da Amatullah take gaya mata. Wani irin ɗaci da ƙololan baƙin ciki ne ya ziyarci ƙoƙon zuciyarta. Zafi ta ci yana bin gudanar jikinta da sassan zuciya. Huci ta fitar mai zafi da raɗaɗin abin da Aina'u ta yi, ta ce, kina nufin duk abubuwan da kika faɗa gaskiya ne, Aina'u ta aikata su? Rufe baki ta alamar mamaki ta ce, haba momi, na taɓa yi miki ƙarya ko nufin ki ba za ki iya aikata hakan ba? Nufin ki ba za ta iya aikata hakan ba? Nan nauyi ajiyar zuciya Sumayya ta ce, na san ba za ki yi min ƙarya ba Amatullah, yanzu kamar ni na haifi ɗiyar da za ta yi wa Siyama biyayya da bauta kamar jaka, lalle kuwa za ta haɗu da ɓacin raina da fushina. Ashe shegiyar yarinyar can ban sani ba, wannan ai salon ta jamin raini ne da wulaƙanci. Idan ban da ɗiyar banza, Siyama ce ta haife ni ko ita? Siyama ce ta haife ta ko ni? Amatullah ta gyara zaman ta ce ta san ba uwarta bace, iskanci ne da rainin hankali irin nata. Sumayya ta muskura ta yi huci mai tattare da ɓacin rai ta ce, yanzu dai ina Aina'un take? Amatullah ta bintsire baki ta ce, tana ɗaki kwance saman gado. Je ki kira min Aina'u yanzun nan, cewar Sumayya. To umma, in ji Amatullah tana murmushin mugunta tare da raya abubuwa da dama a cikin ranta. Miƙewa tsaye ta yi ta fice daga cikin falon yayin da ta bar Sumayya zaune tana saƙa da warwara a zuciyarta, sai raɗaɗi take ji. Shiru ne ya biyo baya domin Sumayya ta suku iya sukuwa akan abin da Aina'u ta aikata. Ta jima sosai tana jiran fitowar, sai can ga sun fito. Amatullah tana gaba, Aina'u tana biye a bayanta har suka ƙaraso cikin falon. Amatullah ta zauna kusa da Sumayya yayin da Aina'u ta gurfana gaban Sumayya. Ta ce, gani momi, na ji an ce kina kira na. Sumayya ta yi mata wani irin kallo, idanuwanta jajir, ɓacin rai da tafasar zuciya ne suka shimfiɗu a saman fuskar ta ce, Aina'u, idan kika je kwana gidan shegiyar matar ubanku, me kike yi mata? Aina'u ta ce, momi, kamar ya me nake mata? Sumayya ta ƙara harzuka tare da hasala. Ta ce, ke kalli ni da kyau, bana son rainin wayo, ya ina tambayar ki kina tambaya ta, ki gaya min ayyukan da kike mata idan kika je gidanta. Tsawar da ta buga mata yasa tsoro da fargaba ya ɗarsu a zuciyarta. Jikin Aina'u yana rawa ta kalli mahaifiyar ta ce. Tsawar da ta buga mata yasa tsoro da fargaba ya ɗarsu a zuciyarta. Jikin Aina'u yana rawa ta kalli mahaifiyar ta ce, bana yi mata komai mo. Kafin ta ƙarasa maganar ta, Sumayya ta miƙe tsaye cikin zafin nama ta kwashe Aina'u da gigita tun maruka guda huɗu masu rai da lafiya. Akan ƙarfin marin sai da Aina'u da ke gurfane ta wuntsula ta faɗa ƙasa gwab. Zafi da raɗaɗin marin mai ziyartar sassa da ƙwaƙwalwar jiki. Hawayen takaici suka dinga saka ta a fuskarta tana kwance. Sumayya ta iso wurinta da bulala a hannun da ta dinga jibgar Aina'u kamar Allah ne ya aiko ta. Sakin gigitaccen ƙara ta yi domin zafin dukan ya game jiki da sassan jikinta. Wani irin daɗaɗi ne ya gauraye mata duk ya gauraye mata, ta dinga kuka tana birgima saman kafet. Amatullah tana zaune tana kallon yadda ake dukan kanwarta, amma saboda bakin hali ko tausayinta ba ta ji. Sumayya ta cigaba da dukanta sai ta ga jikinta yayi lakwas, ta daina motsi ba da birgima. Shekar ta kawai ke tashi tana fitar da numfashi da kyar akan ta galabaita sosai. Ganin da kyau ya sa Sumayya ta daina dukanta, ta ja da baya ta zauna saman kushin tana hutun takaicin Aina'u. Ta dube ta yayin da take kwance, ƙwallon zallar takaici suna gangarowa daga cikin idanuwanta. Nuna ta tayi da yatsa tace, daga yau don ubanki ba za ki ƙara zuwa gidan Siyama ba, saboda na fahimci bakar munafuka ke kike, don kina shegiya ki je kina yi wa kishiya ta bauta. Hala ita ce ta haifar min ke da zaki je kina yi mata ayyukan gida, ita ta ji sauƙi. Ki kiyaye ni Aina'u, muddin kina son ki ji daɗi na to wallahi ya zama dole ki bi umarni na. Shegiya wanda bata san ciwon kanta ba. Amatullah sai a lokacin ta yi magana tace, Allah ya huci zuciyarki momi, amma ya zama dole ta bi umarnin ki. Kar ta bi umarni na ta ga irin abubuwan da zan yi mata na tasku da wulakanci cikin gidan nan. Ban haifi yar da ta haifi ƙarfi na ba, kuma wallahi ba zan taɓa haihuwar ta ba. Gaya mata dai momi, ai halin Aina'u daban yake, kamar baki ce kika haife ta ba, in ji Amatullah. Wa ya sani ko a can asibiti aka canza min ita da na haife ta a can. Lalle da alamar tambaya a cikin wannan lamarin momi. Babu wani tambaya. Mayar da hankalinta ta yi wurin Aina'u da ke kwance tana kuka tace, tashi ki je kicin ki wanke wanke diyar banza, ko yanzu in zo in yi ƙara miki. Da kira Aina'u ta tashi ta zaune tana hawaye ta ce na cikin sanyin murya, ki yi haƙuri momi, wallahi ba zan sake ba. Dan rufe min baki da haƙuri ta mutu, sadakar nawa kika bani? Tashi maza ki je ki yi aikin da na saka ki. Aina'u ta miƙe tsaye domin jikinta duk ciwo yake mata. Direct kitchen ta nufa tana sharar ƙwallon tausayin kanta, tana shiga ta fara wanke wanke har ta kammala. Sannan ta gyara kicin din tsaf saboda sha'awa, ta ɗaure hannunta ta fita daga cikin kicin ɗin. Tana isowa ta iske Amatullah zaune, mahaifiyarsu kuwa tuni ta shige ɗakinta domin ta yi wanka. Tana isowa wurin Amatullah ta ce, yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan? Amatullah ta yi mata wulaƙantaccen kallo ta ce, ke karki dame da surutun banza, me na yi miki kuma? Aina'u ta ce, ba ke kika yi min munafurci ba wurin momi wai ina yi wa Siyama bauta ba, bauta ita da diyarta ba? Na yi miki munafurcin sai me? Ai ko da na faɗa kina yi mata ayyukan gida kin yi din ne, har kiranta da mami kike yi. A dole ke ga ki bakar jaka wadda bata kishin uwarta. Aina'u ta girgiza kanta tace, na ji bana kishin uwata, ke kina kishin ta. Sannan ina son ki sani duk abin da kika yi na Na barki da Allah ubangijin sammai da ƙasai. Kuma kin san ba nan ne zamu tabbata ba. Komai zaki, anti, ki dinga sanya tsoron Allah a zuciyarki. Ki sani duk abin da kika shuka tabbas zaki girbi abinki. Ki daina biye wa son zuciya da huɗubar momi, domin wata rana za su kai ki su baro ki cikin tarkon nadama da dana sani akan abin da kika aikata. Amatullah ta harare ta ce, ki daina yi min wa'azi saboda nasihar ki bata da muhalli a zuciyata. Aina'u ta ce, na ji babu komai anti, Allah ubangiji ya sa kina da rabon gane gaskiya ɗaya ce, ki wuce ki bani wuri, wawuya kawai. Aina'u bata sake cewa komai ba, ta ja kafafun da ta yi cikin room ɗinsu jikinta a sanye. Ta san ba laifin Amatullah ba ne duk abin da take, mahaifiyarsu take zuga ta. Har zuciyarta tana musu addu'ar fatan shiryar Allah.